Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Halaye na Imam Askari, imami na 11 daga imaman Ahlul Bait, halifofin manzon Allah daga Ahlul Bait, da ya wasiya da kuma zuwa gare su bayansa, shine Imam Al-Askari. Rayuwar Imam Al-Askari ta kasance cikin haɗari a wancan zamanin, kusan haɗarin da ya wuce na kowane imami, domin duk abin da suke tsammani shine Imam Al-Askari shine zai haifi wanda zai rusa mulkinsu. A wani lokacin suna tunanin cewa zai rusa mulkinsu, sun ɗauka a lokacin Imam Mahdi zai girma ya zama sanadiyar kawar da mulkin daular Abbasiyya. Ba san Allah subhanahu wa ta'ala zai tsawaita rayuwarsa ba har zuwa lokacin da ya ga dama ya fito da shi domin ya rusa wannan duniya, domin ya rusa zaluncin wannan duniya, ya cika ta da adalci bayan an cika ta da zalunci. Da yawan su sarakuna a lokacin su ɗauka ma Imam Askari shine zai zama wanda zai rusa daular zalumai, su da haka sai samu takurawa sosai. Su da haka sun kuntata masa, sun takura shi a irin matakan da suke ɗauka na ganin sun kawar da dukkan wani wanda yake zama barazana gare su. Kuma Imam Askari ya samu takurawa ƙarƙashin su Al-Mu'taz har zuwa lokacin Al-Mu'tamad, wanda ya kasance ya fi kowa takura masa, domin tunaninsu na ganin cewa shine wanda zai cika duniya da adalci ya kawar da zaluncin da suke yi. To kuma sanin cewa ɗansa ne zai wannan, kamar yadda ruwayan Ahlul Bait suka nuna, sai ya sanya su kula da matan Imam Askari, a tabbata a duba a ringa gani gidansa security suka yawaita mata gidan Imam Askari, maza suka yawaita security a kansa, ta yadda ana tunanin cewa duk matar da ta samu ciki a cikin matansa da kuyanginsa lallai a kawar da ita daga wannan duniya tun kafin ta haifi wanda zai zamanto sanadiyar rushewar daular Abbasawa. Domin tsare shi, domin a kashe abin da ta haifo daga ƙarshe. Sai dai luɗufin Allah da inayarsa ta fi ƙarfin dukkan wani mahaluki. Luɗufin Allah da ya sauka akan bayansa ya fi hannun dubarar mutane cewa lallai sai an haifi Imam al-Hujja, aminci Allah ya tabbata gare shi. Mutaz ya shahara sosai wajen tsananin takura Imam Askari, har ma neman kashe Imam Askari shine sanya mutuwarsa, saboda tawassuli da Ubangiji da Imam Askari ya kawo masa, Allah ya kawo masa da sharrin Mutaz. Mutaz ya mutu, bai daɗe da mulki ba, amma mulkinsa ya kasance mai tsanani. Ya ci burin kashe Imam Al-Askari, sai Allah ya kashe shi kafin ya kashe shi. Allah ya halaka shi kafin ya kashe Imam Al-Askari. Al-Muhtadi shi ma ya zo ya tsananta, ya takura, ya kuntata. Shi ma Al-Muhtadi Allah ya kawo masa sharrin sai mutu. Kusan wayanda suka zo bayan Al-Mutawakkil, nasibanci da tsanin gaba da Ahlul Bait ya shiga cikin zukatan sosai. Al-Mu'tamad da ya zo shi ma ya takura Imam Askari takura matuƙa, hadda matansa bai bari ba da kuyanginsa. Kuma Al-Mu'tamad shine ya kashe Imam Al-Askari ta hanyar bashi guba, kuma ya sanya likitoci waɗanda su ne za su kula da Imam Al-Askari su ringa bashi guba su ma a matsayin magani, wato zalunci kan zalunci, saboda kada ma ya tashi. To amma Allah subhanahu wa ta'ala yi cewa lallai ba zai fi, ba su fi shi ƙarfi ba. A lokacin sarakuna ba abin da ya dame su na gyaran al'amuran mutane, samsam wannan baya gabansu.
Abin da yake shagaltar da su shine tara kyawun mata da tara mawaƙa da makaɗa ana rawa a fada, da shaye-shaye da suka shagaltu da shi, da kaɗe-kaɗe da raye-raye a cikin fadojinsu. Kuma suna ganin ba su da wata barazana da tafi waɗannan bayan Allah, wato tsatson manzon Allah, halayensa. Suna ganin ba wanda ya fi su hatsari, musamman ma wasiyansa tsarkakan bayi. So da haka ne suka ringa takura su. Mafi munin abin da waɗannan sarakuna suka yi a zamani shine ganin sun yada fasadi da fajirci cikin al'umma, saboda su sun lalace, al'umma ta lalace. So da haka tunda sun lalace sai suka yada fajirci cikin al'umma, shan giya yaɗu cikin al'umma, kaɗe-kaɗe da rawa su yaɗu cikin al'umma, ya zamanta wani abu ne da yake a fili ana yi, wanda yake da ba a saba da shi ba cikin al'ummar musulmi. Ta yadda al'umma za ta zamanta ba ta da wani halafi sai son holewa, sai son jin kiɗa da sauransu. Don haka sai zamanto wa'azi ba zai al'ummar tasiri ba, wato kenan za su yi sallaɗuwa kan al'umma ɗin su yi abin da suka ga dama cikin wannan al'umma. To wannan shine babban makircin da suka yi al'umma domin su rusa ta gaba ɗaya. To kuma idan al'umma ta zamanto haka, ta zamanto fasika al'umma, kenan ba za ta iya sauraron abin da manzon Allah da Allah suke cewa ba. Saboda haka wannan zai zamanto su imaman Ahlul Bait za su zauna ba su da wani aiki kenan. To a ta wani ɓangare kuma sun yi rashin sa'a cewa wannan lokacin kuma ya shagaltu da lokaci ne na yaƙe-yaƙe, lokacin da tashin hankula, saɓanin siyasa yayi yawa, ta yadda 'yan tawaye a daula a lokuta masu yawa suka sakamakon mummunan halin da sarakuna suka ba da ciki, su suka samu dama. Sakamakon mai duk sanda suka kira mutane domin gyara, abu ne mai sauƙi su ce ga sarakuna da suka koma, ga halifofin da suka koma, haka manzon Allah ya haka halifofin su suka yi. Da haka sai suka ringa jan mutane, suna samun darewa a cikin daula. Aka samu wasu yankuna daban-daban da masu bore wanda suke samun wasu yankuna su yanki a matsayin daular musulunci da suka kafa mai kashin kanta, mai cin gashin kanta. To wannan ya sanya ta wani ɓangare kuma a Imam Askari da Imam Al-Hadi sun dan sami lissafa jifi-jifi daidai gwargwadon lokacin da ake shigaltuwa da wannan yaƙe-yaƙe. Amma wannan bai hana sarakuna kuma sa musu ido ba a koda yaushe, wannan bai hana ba. To karamomin Imam Al-Askari suna da yawa sosai, wanda yake zama ba da ɗaya daga ciki. Misali, akwai lokacin da aka rasa ruwan sama, sai zamanto an fita sallah a lokuta daban-daban, sallar shan ruwa domin samun ruwa, ruwan sama bai sako ba. Amma sai zama wani ma a rana ta huɗu wani malamin coci shi ya fita sahara da sauran fada-fada ɗinsa suna biye da shi. Duk sa'ad da ya miƙa hannunsa sama sai zamanto ruwan sama ya zubo kamar da bakin ƙwarya. Sai wannan ya shagaltar da mutane a nan Samarra ko Askara, tunda ana ce mata Askara, ana ce mata Samarra, ana ce mata Askara saboda sojojin su wato halifofi wanda suka gina ta, Almutawakkil da ya yi ba askar a can, wato wajen sojojinsa. To sai zamanto ruwa yana zubowa sama duk sanda ya sa hannunsa shi wannan kirista, sai mutane suka samu shakku cewa ya aka yi haka, mu muna addu'a muna roƙon Allah ruwan sama ya sako ba ya sakowa. Amma duk sanda Imam ya daga, duk sanda wancan kirista ya daga hannunsa sama sai ruwa ya sako. Don haka sai mutane suka fara samun shakku addininsu. Sai ya zamanto aga halifa ba wanda zai iya warware wannan matsala sai Imam Askari dan manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi. Don haka a lokacin Imam Askari yana prison saboda zalunci, an sa shi kurkuku. Aka je aka fito da shi daga gidan kaso don ya warware wannan matsala mai girma ta samu wacce za ta karkatar da musulmi zuwa ga kiristanci. Sai Imam Askari ya alkawarin zai fito gobe Allah ya so, ya ce a jira sai gobe zai fito daga prison, ba zai fito lokacin ba. Washe gari malamin coci ya fito da jama'arsa, sai Imam Askari ya fito daga prison ya je wajen, Ya yi umarci wani yaron sai je ya karɓe wani kashi a hannun malamin coci. Sannan sai ce da malamin coci, nemi zubar ruwa yanzu, ka nemi sakowar ruwan sama. Ya ɗaga hannunsa, ba abin da ya faru, shiru. Ya gama ɗaga hannunsa, ba abin da ya faru, shiru. Sai Sarki Mutamad Mugu ya tambayi Imam al-Askari, ya ce, to me ya faru kenan? Sai ya ce masa, wannan ƙashin wani ne daga cikin bayan Allah waliyansa, daga annabawan Allah a tarihi. Shi kuma a ka'ida, duk sanda aka samu ƙashin annabi daga annaban Allah aka buɗe shi ƙarƙashin sama, ruwan sama zai zubo kamar da bakin ƙwarya. Don haka ne na ƙwace kashin, shi yasa ku ga ba abin da yake zubowa. Da wannan ne Imam Askari ya ceci al'ummar musulmi, ya ceci addinin kakansa Manzon Rahama, aminci Allah tabbata gare shi, ya kare imanin mutane daga karkacewa daga shirya. In Allah yadda, a wannan za mu dakata a taƙaice dangane da wato tarihi ko kuma ce sira na wasu halaye daga cikin halaye kyawawa na Imam Askari, daga cikin imaman Ahlul guda na 11, wanda yake shine baban Imam al-Mahdi, aminci Allah tabbata gare shi. A lokaci na gaba za mu ci gaba mu ji wasu kaɗan daga cikin sirar ɗansa Imam Zaman. Allah gaggauta bayyanarsa. Sai an jima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.